Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin Mazan Jiya shiri ne da muke gabatarwa inda muke duba tarihin rayuwar muhimman mutane da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga cikin tarihin gogaggen masanin shari'a wanda kuma har ya kai matsayin babban alkali a ƙasar nan, wato Idris Legbo Kutigi. Najeriya ta rasa ɗaya daga cikin manyan 'ya'yanta masu kima kuma gogaggu a fannin shari'a. Mutum ne mai kaifin basirar iya magana, masanin shari'a gaya, mai ƙoƙarin bayyana hujjojinsa cikin kaifin basira na tsantsar ilimi. Alkali ne matuƙa wanda ya kwashe shekarun aikinsa yana yanke hukunci ba tare da nuna sani ko sabo ba. Ko shakka babu, mutuwar mai shari'a Idris Legbo Kutigi ta bar babban gibi a fannin gudanarwar shari'ar ƙasar nan. An haife sa a ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 1939 a garin Kutigi da ke ƙaramar hukumar Lavun ta jihar Neja a yanzu. Kutigi dai ya halarci makarantar elementary da ke garin na Kutigi da kuma makarantar middle a garin Bida. Ya wuce domin ci gaba da karatun babbar sakandare a makarantar kwaleji ta gwamnati, wato Government College, wacce a yanzu aka fi sani da Barewa College da ke birnin Zaria. Kafin nan ya wuce makarantar Ahmadu Bello, wato Ahmadu Bello University. Duk dai a ƙoƙarinsa na samun ingantaccen ilimin zamani, Idris Legbo Kutigi ya bar ƙasar nan domin zuwa ƙasar Birtaniya. A ƙasar Birtaniya ya halarci sashen koyon ilimin harkokin Afirka a jami'ar London, wato University of London. Daga bisani kuma ya halarci makarantar Gibson da Weldon, duk dai a birnin na London, domin ƙara samun wasu takardun shaidun ƙwarewa a fannin harkokin karatun Afirka, wato African Studies. Da ya dawo Najeriya, Idris Kutigi ya halarci makarantar ƙwarewa a aikin shari'a, wato Nigerian Law School, da ke birnin Iko ta Lagos, wanda wannan shine ya bashi damar kasancewa cikakken lauya, wato barista. Kutigi ya ci gaba da aiki a fannin shari'a inda har ya kasance shine kwamishinan lamuran shari'a. Ya riƙe wannan matsayi na tsawon shekaru kafin ya kasance alkali a babbar kotun jihar a shekarar 1976. Ya kasance yana shari'a a wannan kotu har na tsawon shekaru 10 kafin a naɗa shi ɗaya daga cikin alƙalan kotun kolin Najeriya, wato Supreme Court, a shekara ta 1992. Yana ɗaya daga cikin alƙalai bakwai na wannan kotu har zuwa shekara ta 2007, wanda a lokacin ne kuma aka naɗa shi alƙalin alƙalan Najeriya, wanda kuma shi ne mutum na farko a ɓangaren shari'a ta ƙasar nan. Shari'a Idris Legbo Kutigi ya ci gaba da riƙe wannan mukami har zuwa shekara ta 2009, inda ya ajiye mukaminsa a ranar 30 ga watan Disamba. Sai dai kuma wani abun ban mamaki ya faru a lokacin, kasancewar shugaban ƙasa na wancan lokaci Malam Umaru Musa Yar'adua yana kwance a gadon asibiti. Mai shari'a Idris Kutigi ya rantsar da alkali mai jiran gado, wato mai shari'a Aloysius Katsina Alo, wanda wannan ya sanya Kutigi ya zama mutum na farko da ya rantsar da alkalin alkalai na ƙasa kuma ba shi ke riƙe da mukamin shugaban ƙasa ba. Ya ci gaba da bai da shawara ga gwamnatoci tun daga matakin jiha har matakin gwamnatin tarayya akan yadda za a tafiyar da harkar shari'a. Kana ya gabatar da muƙalu da dama. Aikin ƙarshe da yawa ƙasar nan shine a shekara ta 2014 da ya riƙe shugaban kwamitin taron ƙasa, wato National Conference. Mai shari'a Idris Kutigi ya rasu a ranar Asabar da dare 20 ga watan Oktoba shekara ta 2018, wanda ya daidai ga 10 ga watan Safar shekarar Musulunci ta 1440. To jama'a, a yau a nan za mu datsa wa shirin aya kasancewar lokaci ya yi mun halin nasa. A yau a cikin shirin na Mazan Jiya mun yi duba ne daga cikin rayuwar tsohon babban alkalin Najeriya, wato Idris Legbo Kutigi. A madadin sashen labaru da al'amuran yau da kullun, sai abokiyar aiki Aisha Abubakar Umar, ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alkhairi. Sai Allah ya sada mu da ku wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani daga cikin gwarzaye 'yan mazan jiya.